Duk yadda za ka tara ilimin boko, in za ka kai professor, amma ba ka iya kawo Fatiha da tafsirinta a wajen Musulunci, kai jahili. Ko professor ne kai, amma baka san komai a addininka ba, ba wayewa ba ce ba, an ci baya, ba haka ya kamata ba. E, kai professor ne, sannan kuma addinin ma ka san shi. To wannan shine rayuwar da muke so matasa su. Da haka muna jawo hankalin 'yan uwanmu matasa mu mai da hankali sosai wajen abin da ya shafi neman ilimi. Mu yi da gaske, ilimi na addini, ilimi na zamani. Ka je ka yi digiri, in ka gama digiri ka yi digiri na biyu, har ka je ka yi na uku. Amma kana tafiya, kana kuma tafiya da iliminka na addini. In ka je boko, za ka zo kuma ka zauna a karanta ma Bulugul Maram, a karanta maka Riyadus Salihin, a karanta ma Izziya, a karanta ma Risala. Kana digiri za ka iya karanta Risala, kana digiri ka san Izziya, kana masters ka san Sahih Fiqh Sunna. To wannan shine abin da ake so matasa su kasance, su tafi da addininsu, su tafi kuma da zamaninsu. Muna ma 'yan uwa matasa wannan nasiha. A ƙarƙashin wannan ne akwai makaranta wadda za a buɗa ta matasa.